Kha'un fata kha, da, za, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, za, a, ga, fa, ka, ka, la, ma, na, wa, ha, la, a, ya. Haka ne ko? Wannan shine darasi na biyu. Darasi na uku shine a, i, u. A, i, u. Ba, bi, bu. Ta, ti, tu. Sa, si, su, sa, si, su. Ja, ji, ju. Ja, ji, ju. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Kha, ki, ku. Kha, ki, ku. Da, di, du. Za, zi, zu. Ya, yi, yu. Ya, yi, yu. Haka ne? Darasi na huɗu shine an, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, sin, sun, jan, jin, jun. Har zuwa ya'un ko? Yan, yin, yun. Haka ne? Duk wanda yake so iya haɗa baƙi, in dai har ya iya wannan, ya iya haɗa baƙi, ya iya karantawa, ya iya rubutawa, duk wanda aka ce ya nuna, ya nuna. Wannan daga baya ne, amma ainihin wannan duk wanda ya iya shi to zai iya karanta duk wani rubutu na Larabci. Za a iya ma'ana saita shi a nuna mai yadda abin yake, amma duk wanda bai iya wannan lamba 1 ɗin ba, gaskiya da sauran aiki. Da haka mu biya shi.
Alif, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dalun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, lam alif, hamza, ya'un. A, ba, ta, sa, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, sa, za, ta, za, a, gha, fa, kha, ka, la, ma, na, wa, ha, lam alif, hamza, ya'un. Ya, i,
La, a.
A, I, O, ba, bi, bu, ta, ti, tu, sa, si, su, ja, ji, ju, ha, hi, hu, kha, khi, khu, da, di, du, za, zi, zu, ra, ya, yi, yu. An, an, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun, san, sin, sun, jan, jin, jun, ya, yen.
Kun riƙe su a yanda suke? Inda za mu yi test yau, na ce a rubuta alifin ba'un lamba 1 zuwa lamba 4. Ina nufin wannan har ƙarshe shine lamba 1, wannan har ƙarshe shine lamba 2, wannan har ƙarshe lamba 3, wannan shine.
Alifin fata, alifin fata, lamun sukun, al, lamun fata, lamun fata, lamun fata madda, alifin fata madda, ba'un fata madda, ba'un, ta'un fata madda, sa'un fata madda, alifin fata madda, nunun fata, alifin fata madda, nunun fata, in an hada ana, ba'un fata madda, ba, nunun fata, ya zama ba, bana. Aha, haka ya zama tana. Sa, haka ne? Wannan lamun fata madda, alifin fata, alifin fata, lamun sukun, lamun fata, sai zama ya Allah ko lamun fata madda, Allah. Wannan ɗin nan, wannan ita ce kuke ma haka. Lamun fata madda ita ce lam alif kenan. A'a, Allah, ai akwai madda Allah. Ton ba'un fata, ba'un fata, lamun sukun, bal, lamun fat, lam alif fataha, la, lamun da lamun sun haɗu sun zama ba'un fata lamun. A karatunmu na jiya idan an samu harafi biyu ya zama ya kenan?
Kalla, salla, jalla, halla, khalla, dalla, zalla, ralla, zalla.
Alifin fata, alifin fata, wawun sukun, bawun fata, wawun sukun, ta'un fata, wawun sukun, sa'un fata, wawun sukun, jimin fata, wawun sukun, ha'un fata, wawun sukun. In na sa nunin fata na yanzu nan.
Auna.
Eh?
Auna. Bauna. Tauna. Sauna. Jauna. Hauna.
Ha. Alifin fata, ya'un sukun, nunun fata,
Na. Aina.
Aina, ba'un fata, ya'un sukun, nunun fata, Ya, ta'un fata, ya'un sukun, nunun fata, sa'un fata, ya'un sukun, nunun fata, jimin fata, ya'un sukun, nunun fata, ya za ha'un fata, ya'un sukun, nunun fata.
Na.
Alifin kasira, ya'un sukun, nunun fata, i, ba'un kisra, ya'un sukun, nunun fata, bina, ta'un kasra, ta'un kisra, ya'un sukun, nunun fata, sa'un kasra, Nine. Ya'un sukun. Nunun fata. Jimun kasra. A'a. Muku eda kun. Ya'un sukun. Nunun fata. Alif fata. Nunun dammataini. Nunun dammataini. La. A'a. Alif fata madda. Nunun damma. Nunun damma. Nunun dammataini. Nun. Nun. Anun. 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 Ah. Ba'un fata madda. Nunun dammataini. Ba nun. Ta'un fata madda. Nunun dammataini. Sa'un fata madda. Nunun dammataini. Jimun fata madda. Nunun dammataini. Ha'un fata madda. Nunun dammataini. Ɗazu na yi wani rubutu bayan azahar, bayan la'asar ɗin nan na ƙarasa, kowa ya duba a hankali. In mutum ya duba ya ba na kusa da shi. Ai ba karantawa za a yi ba. Kenan yanzu a rubutun da na yi kaga ana, auna,
Una, ina, Aina, ina, anun, ana, auna, una, aina, ina, anun, ana, auna, una, aina, ina, anun.
a. Wannan layin alifin kenan. Zan yi na ba'un kenan ba na, bau na, bu na, baina, bina, ba nun. Ha.
Ana, auna, una, aina, ina, anun, bana, bauna, buna, baina, bina, banun.
Ha. Ta'un kenan ko? Na. Na. Nan.
Ana, auna, una, aina, ina, anun, bana, bauna, buna, Tuna, taina, tina, tanun.
In za a yi shi hayya'un haka zai tafi duka iri ɗaya. Akwai wanda bai gane ba? Akwai wanda bai gane ba? Nan layin alifin ne duka. Ma'ana kaga alifin, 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 alifin. Nan kuma ka ba'un, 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 ba'un. Kenan nan layin gaba ɗaya na ba'un ne duka. Nan layin gaba ɗaya na ta'un ne duka. To sai kai na sa'un, jimun, ha'un, har zuwa ya'un. An fahimta? Ko wanda bai gane? Wannan rubutun da kuka gani, ɗazu na yi rubutun bayan sallah azahar, yanzu nan da zan shigo na ɗauka na ƙarasa. Izu ɗaya ce daga Fatiha zuwa Baƙara, afa ta tsuma'una. Za a ba kowa takarda yanzu kafin mu tafi, kowa in ya je gida zai rubuto, amma ba haka ba. Ku ku rubuta a shafin cikin shi da bayan shi. Eh? Eh, izu ɗaya daidai kaɗai, kawai wanda ya ƙara. Fatiha, Baƙara, izu ɗayan farko kaɗai. Da ka je afa ta ɗuma una ka tsaya nan. Kana zuwa afa ta ɗuma una ka tsaya iya nan. Na akwai mai tambaya? Baba, ka gane? Ka fahimta? Mu sake biyawa.
Ana, auna, una, aina, ina, anun, bana, bauna, una, baina, bina, banun, tana, tauna, tuna, taina, tina, tanun.
Zan ɗau kaman sinun. Sai in ce mene? Sana. Sauna. Suna.
Sanun.
Kefun, kafun.
Kana. Kaina. Kauna. Kuna. Kaina. Kina. Kanun.
Akwai wanda bai gane ba? Fata. Kafin fata. Ita ce. Fata. An fahimta? An fahimta. Eh. Na'am? Ba a fahimta ba? Eh? Okay. Alifin fata madda. Nunin fata. Ana. Alifin fata. Alifin fata wawun sukun. Nunin fata. Alifin damma. Alifin damma wawun sukun. U. Nunin fata. Una. Alifin fata. Alifin fata ya'un sukun.
Nunun fata. Ai na. Alifin kasra. Alifin kasra ya'un sukun. I. Nunun fata. Alifin fata madda. Alifin fata madda a. Nunun don mataini. Nun. A. Nun. Ana, auna, una, aina, ina, anun. Alifin fata madda. Nunun fata. Ana. Ko? Kefin fata. Kafin kasra. Kafin damma. Kafin fata mimun sukun. Kafin kasra mimun sukun. Kafin damma mimun sukun. Kum. Kum. Ya zama ya? Anakum. Au. Auna. Aunakum ko? A alifin damma. Una. Anakum, aunakum, unakum, ainakum, inakum. Wannan na alifin kenan, sai ba'un sai zama ba, bana, kum, aha, bau na. Kana ganewa? Nan buna, muna da una nan ko? Muna da ba'un damma, ba'un damma wawun sukun, bu, nunun fata, buna, kefin damma, buna, bunaku, ha, mimun sukun, bunakum. Nan muna da aina, an mun mai da shi ba'un sai zama baina, sai mu ce kenan ba'un fata, ba'un fata ya'un sukun, nunun fata, baina, kefin don ma mimun sukun, kum, an haɗa ya zama baina kum. Ina, bi, ba'un kasira, ba'un kasira, ya'un sukun, nunun fata, bina, kefin donma, mimun sukun. Akwai mai tambaya? An kai haka ba, wannan ba sukun ba ne, madda ne. Tun a karatun jiya na ce akwai abin da ake ce ma sukun, shadda, madda. To wannan jan da ka ji an yi ba na sukun ɗin ba ne.
Shi na maddan ne. Kenan ne haka alifin fata madda, a ba'un fata, ba'un fata, ba'un fata madda, ta'un fata, ta'un fata madda. To ga wani bayani zan yi. Sa maharafi maddi ya kasu gida uku. Idan fataha ne sai kake so ka ja shi, to haka za ka sa maharafin. Idan kisra ne ya zo, ya'un sukun za ka sa. Idan donma ne, wawun sukun za ka sa. Kamar ya? Kamar ya? Kenan ba na. Me yasa muka sa madda alif a nan, maddin ya zama na tsaye? Saboda fataha ce a wajen. An ka maida nan wajen donma, ba'un donma, kuma kana so ka ja shi, to sai ka duba in donma ce wawun sukun ne, sai dai ka ce bu. Idan ya zamto ba'un kasira ce kuma kana so ne ka ja shi, to sai dai ya zama ya'un, ya ce ma bi. Kenan da za ka zo ka yi haka, ba'un kisira kuma da wannan, a duniyar larabci kaka ba shi. Da za ka zo ka yi haka, ba'un damma kuma ka yi haka, a kakakaf babu shi a duk rubutun larabcin duniya, babu shi. Ina ganin an fahimta ai ko? Da haka ga ka'idan nan. Shi yasa an karatun yayi gaba mun je tajwidi inda rabon ayi, za ku ga waɗannan su ake ce ma huruful mad, haruffan maddi. Maddi kuma shine mene? Ja. Ya ayyuhal lazina amanu wa iza jaa nasrullahi. Wannan jan da kai shi ake ce maddi. Maddi ma'ana daɗi, a daɗa abu. Sai wa kuma? Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Barnawa? Ina yake? Barnawa? Madalla. To Allah ya ƙara albarka. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ranar Alhamis da Juma'a ake karatun, sun ma bayani ko? Oh, sabo na saba. Wannan muna yin shi Alhamis da Juma'a, Asabar da Lahadi, amma kila shi ma zai koma a Alhamis da Juma'a, saboda ni dai ban san me ke faruwa ba. Dole kila nan gaba sai kun samu aure tsakaninku da masallacin unguwar Sunusi, dan har na Alhamis da Juma'a. Ni dai ban ce ba, amma dai ni ban san me ke faruwa ba. Na'am. Duk wanda bai gane irin wannan rubutun da ake bai tambaya, zan mai bayani insha Allah.
Ni kenan a karatun Qur'ani kenan. In ya ga irin wannan sun haɗu guri biyu, wawun da wawun a guri biyu, da kenan ya za ka musu kenan? Wani zuba a karatu suna zuwa biyu guri biyu.
Ya ce wawun da wawun a wuri ɗaya a cikin Alkur'ani, ya za ka yi ka biya su? Wawun da wawun a Ƙur'ani suna zuwa a salo nawa ne? Eh? Suna zuwa?
Guda biyu suke zuwa malam.
Suna zuwa a salo nawa ne? Suna zuwa dukansu masu harka. Mai harka? Fata, fata, fata. Ko fataha, kisira, kisira, donma, donma. A wannan combination ɗin suke zuwa. Na ɗaya kenan.
Na biyu za su iya zuwa haka, wawun da shadda ko fata ko kasira ko damma. Wannan kuma mun yi karatun shi a jiya, cewa in shadda ta zo da kisira a ƙasa ya fi dacewa a sako. Sai na uku za ta iya zuwa ma wawun guda biyu haka. Ta farko tana da fata ko kisira ko damma, ta biyu na da sukun. Sannan za ta iya zuwa ma haka, wawun wawun, wannan na da sukun, wannan na da fata ko kisira ko damma. Ban tunanin akwai salon da ya wuce wannan, dole a haka za su zo. A tsarin karatun da muke maganan Ƙur'ani, wannan karatun an kusa yanke shi wanda muke tsakanin magariba da isha. Allahumma sai in ku kaman yanzu, ni dai ban da matsala tunda in an yi alƙawalin za a yi karatu lokaci kaza zan rufe shago in gangaro in zo, masha Allah. To idan kuma kun ga za ku iya haƙuri da ciniki ku zo, za a haɗu misali. Banda Alhamis, banda Asabar da Lahadi masu zuwa na gaba, inda rai da lafiya na sama ɗin za a fara karanta Ƙur'ani insha Allah. Kuma na tabbata insha Allah za ku yi mamaki, sai dai Ƙur'anin da za mu zo da shi zai zama ƙato ne sosai. Me yasa? Mai koyan karatun Ƙur'ani yana buƙatan babban Ƙur'ani wanda haruffan zai dinga ganin su gwara-gwara. In ya gwanance ba wai ƙaramin Ƙur'ani ba, da ka zai dinga yi.
Lokaci an rage ne, ni da na ɗauka 6 ake zuwa, ba na son rinka zuwa da
Ba a rage ba, ba a rage ba, ni dai daga yau ne zan rage. Don haka insha Allahu daga sati mai zuwa za mu dinga haɗuwa 5:30. Ba daga ni ba ne. Yanda kuke son karatun nan, ni ma ina so, kuma wasu ma suna can suna so.
Ai ba mu son buɗe.
Yanzu haka wallahi suna jira na san sun zo. Ni kawai suke jira. In akwai mai tambaya mutum ya yi.
Yanzu kamar ka ga wawun haka da sukun.
Na'am.
Ya za ka faɗi?
Wannan kake nufi? Wannan? Eh, shi wannan yana zuwa ne a ƙarshen kalma. Misali, akwai ayat da ke cewa misali, na me na rubuta? Inna ko? Innal lazina. A ƙa'ida na faɗa muku yanzu nan kan goge cewa idan harafi ya zo da damma sai kana so ka ja shi, me za ka sa mai a gaba? Wawun. Innal ladhina kafaru. To a Qur'ani akwai ayat da ta ce innal ladhina kafaru wa matu. Ga kafaru wa mimun fata madda ta'un damma ta'un damma ta'un damma wawun sukun. Ka dai ka'ida tana nan, in dai harafin ya zo da damma kuma so kake ka ja, to wawun ce za ta zo a gaba. Ka innal ladhina kafaru wa matu, to ga wawun ga wawun. A tsarin Qur'ani wannan wawun din, wannan sukun din ba za ku gan shi ba, za ku ga sun sa wata alifin haka. Wani lokaci su dan mata haka, wani lokaci ba za su yi ba. Matsayin shi matsayin sukun ne. Kila ko riƙe. Na faɗa muku a karatun baya, a Ƙur'ani duk harafin da ka gan shi haka ba fata ba kasira ba damma shi kaɗai ka sani sukun ne. Da harafin da ka zo biya kaka ce wai sun manta. Ba mantawa suka yi ba, haka yake. In ka je inda ake rubuta Ƙur'ani a mataba'a, inda ake printing ɗin Ƙur'ani, za ka yi mamakin yadda aikin yake. In dai aka yi sabon rubutu kafin a sake shi ya fito ko sai an kira mahaddata sun bi shi falle-falle, sukun ɗaya a tabbatar bai fita da kuskure ba.
Sai an tabbatar, an tabbatar. A ba mutane fa da yawa su duba, a yi ta dubawa, a natsu tukunna, ba gaugawa ake ba. Saboda ka'idar la ya atihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani ba a san a ga kuskure ɗaya. Duk duniya an kaje iri ɗaya ne, sai dai kaga bambancin ruwaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai qira'a maliki yawmiddin, ihdinas siratal mustaqim da sadun ko, akwai ihdinas sirada da sinun, akwai ihdinas zirata, ha, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, akwai an'amta alaihum, ghairil maghdubi alaihim, ghairil maghdubi alaihum wala dhallin.
Malam, ruwayoyi sun kasu kashi nawa, malam?
Ina?
Ruwaya ta kasu kashi nawa?
Ba ulumul Qur'an muke yi ba, ba kuma ilmul qira'at muke ba. Amma an kana so ka sani guda bakwai ne, akwai kuma waɗanda suka daɗu guda uku, ya zama 10. In kana son ka iya karanta Qur'ani da ruwaya bakwai, za ka haddace littafin da ake ce ma Shatubiyya na Imamu Shatibi kenan, wanda ke cewa bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila, wa sannaitu sallallahu rabbi ala rida Muhammadin al-muhda ila nasi mursala. An ka sauke littafin kuma aka ma bayanin shi har zuwa babin ƙarshe da yake riwal qalbi zikrullahi fastaski muqbilan zuwa ƙarshen shi, in ka sauke aka fassara ma duka, to za ka iya karanta Qur'ani da ƙira'o'i guda bakwai, kuma duk annabi ya karanta da abin nan. To idan kana so ka ƙara kuma sai ka nemo wani littafi da ake ce mai addurra, shi zai koya ma ƙira'o'i guda uku. Qul alhamdulillahi alladhi wahdahu ala, farkon baitin shi kenan. In ka sauke to akwai ƙira'o'i kuma waɗanda suke daga nan shazza, za ka iya karanta Qur'ani da su amma ba a sallah ba. To me amfanin mutum ya san ƙira'o'i na Qur'ani da yawa? Wani lokaci in kana tafsirin Qur'ani akwai inda in ka zo in kana son ka fitar da fassaran shi sai ka ɗauko wata ƙira'a zai fitar ma da kyau.
Malam, za ka iya mana kira?
Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala. Fatabayyanu suna biya shi fatathabbatu. A karatun da muka yi satin da ya wuce mun biya Annabi Musa da ya je wajen Fir'auna, wa fa'alta fa'alataka alladhi fa'alta wa anta minal kafirin, qala fa'altuha izan wa ana minad dallin. Abdullahi dan Mas'ud yana biya wa ana minal jahilin. Kaga jahilina wanda ba su da ilimi. Kuma na yi bayani a lokacin cewa annabawa kafin su zama annabi abin da suka yi a rayuwarsu baya ana hukunci da shi, shari'a ne shi, ana koyi da su a wannan. A daga sanda ya zama annabi abin da ya gaba daga nan ne shari'a take. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suna cewa wa kana wara'ahum wa kana amamahum. Ka wa kana wara, saboda lafazin wara yana ɗaukan gaba yana ɗaukan kuma baya, sai fito ma da abin cewa wa kana amamahum malikan ya'khudhu kulla safinatin ghasban, sai ce ya'khudhu kulla safinatin salihatan. Duk jirgin ruwa inda kyakkyawa ne za a kwaci. Me yasa Annabi Musa Kidir ya fasa shi? Saboda a zo a ga ya fashe can, can ya fashe, ya ce ku wuce kawai. To dan Allah an tambaye ka yanzu, Castelia sun tara hanya, abinda suke tarewa shine duk motar da ta zo lafiyayya galgal, sai wani yaro he dan sa kusa ya ja ma kir, ka ce kai kai, ya ce yi haƙuri je gaba za ka ga me zai fa. Kana zuwa da aka duba aka ce kai ku ƙyale shi, an ɗan karce ta ba sabuwa ba ce, sai ka wuce. In ka haɗu da yaron na ai har kyauta za ka mai kila ko abin da Annabi Musa yake na ai. Lokaci na yayi, ku yi haƙuri. Ana ya dace mu tsaya. Abinda da haka Malam Ismail zai raba takardu. Abinda za a yi a takardun na aiki guda biyar ne. Aiki na farko lamba 1 ne, aiki na biyu lamba 2, aiki na uku lamba 3, aiki na huɗu lamba 4. Kun gane aiki?
Kana jin nan?
Kaga amfanin zuwa da wuri, amfanin sai na biyar, wannan alifin ba'un ta'un hayya'un, wannan alifin mai fata ba'un mai fata hayya'un, wannan kuma alifin Mai guda uku.
Eh, mun gane. Eh, mun gane aikin. Hayya'u.
Fata, kisra, damma. Wannan ma mai guda uku amma mai fatataini, kisrataini, dammataini. Wannan na biyar da na shida. Wannan shine mai ana, au, na. Kun gane shi? Wannan kuma shine mai anakum, aunakum. Ran Asabar mai zuwa. Eh, duka ko
Alifin zuwa ya'u.
Takarda maganar ne a jikinta, amma wannan a littafi za a yi akar makalla. Eh. Ba gama makin ba. Wannan tattarawa za a yi da shi da wanda za ku rubuto yanzu. Za a tattara ran da aka sallami karatu, za a ba kowa insha Allah certificate ɗin shi. To amma man utiya kitabahu da kuma